Assalamu alaikum, barka da warhaka, ni ne naku Abdulsamad. Yau za mu yi magana ne a kan daular Ghana. Daular Ghana wacce aka yi ta a baya, ba wai Ghana wai tamu ta yanzu ba. So akwai bambanci a tsakaninsu. Ghana ta yanzu daban, Ghana ta da daban. Don daular da aka yi ta Ghana waccan a yammacin Afirka take, yammaci sosai. A wace daula ce daular Ghana? Daular Ghana tana yammacin Afirka ne, inda ya haɗa da kogin Senegal da Niger da Burkina Faso a wannan lokacin da Mauritania. A lokacin da ta wanzu, ta wanzu ne a ƙarni na uku kenan, shekara 300 zuwa ƙarni na 12, 1200 kenan. Babban birnin da yake a wannan gari shine a birnin Kaubasale. Sannan harshen da suke amfani da shi a wannan lokacin shine yare na Soninke. Addini, asalin addinin da suke suna addinin gargajiya ne, daga baya zuwan addinin Musulunci sai suka juya aka samu mabiya na addinin Musulunci. A asalin daular Ghana, daular Ghana a ƙabilar Soninke ce. Ta fara bunƙasa ne a ƙarni na huɗu zuwa na biyar bayan haihuwar Annabi Isa. Ta karɓi sunan Ghana wanda ke nufin sarki. In aka ce Ghana a lokacin ana nufin kama a ce sarki, kama a ce Ghana Abdulsamad ana nufin Sarki Abdulsamad. A zahiri daular Ghana ta samu ƙarfin mulki ne sakamakon gudun kasuwanci a yankin Sahara. Na biyu shine cinikin zinariya da gishiri, sannan kuma tattalin arzikinsa a wannan lokacin ya dogara ne akan zinariya da gishiri. Sai kuma kasuwanci da Larabawa a lokacin ya zamana kamar ita ce, kamar me zan ce muku, kamar ita ce peer to peer. A wayancan za su zo su siya, su zo su siyar, wayannan ma su zo su siya su siyar. A tsarin mulki wanda yake a daular Ghana wacce aka yi ta a baya, tsarin mulkin su ya haɗa da Ghana tana da sarki mai ƙarfi wanda ake kira da Ghana, kamar a ce sarki ko kuma a ce emir. In kuma a ɓangaren Kanuri ne ana nufin mai, kaga shi ne sarki. Sarki na zaune ne a Kaubisale inda ake da gida biyu, gari na Musulunci, gari na gargajiya a wannan lokacin. Musulunci a Ghana, Musulunci ya fara shiga Ghana ta hanyar 'yan kasuwar Larabawa. Wasu mazauna daular sun karɓi addinin Musulunci, musamman biranen da ake ciniki a lokacin, amma mafi yawan jama'a sun kasance a kan addinin gargajiya ne a wannan ƙarni. A faɗuwar daular, daular Ghana ta fara rauni ne saboda yawan hare-hare daga Almoravid, a ƙungiyar jihadi ce a wannan lokacin Almoravid, ƙungiyar Musulunci daga arewa kenan, Maghrib, a cikin ƙarni na 11, kusan 1176 kenan ya kasance. Rashin haɗin kai tsakanin sassan daular, an samu ɗan rigima irin ta cikin gida, wane da wane da sauransu, irin dai wannan rigima dai ta siyasar cikin gida. Karatowar hamada a lokacin, ita ma karatowar hamada ta taka muhimmiyar rawa a wannan rushewar wannan empire. A lokacin kwararowar hamada ta shafi yankin noma da kuma kiwo a lokacin, duk yana daga dalilin da ya sa daular ta ruguje. Daga bisani daular Mali ta mamaye yankin a ƙarni na 1300. Daular Mali ita kuma ta fara kafuwa, inda ta kakkarɓe wasu sassa daga gurin ya zamana a ƙarƙashin daularta. So wannan shine ƙarshen shirinmu dangane da wannan empire da aka yi ta Ghana. So ga ɗaliban nazari za ku iya danna link ɗin da ke ƙasan description na wannan bidiyon, akwai bidiyoyi daban-daban na nazari da kimiyya dangane da ƙasashe da aka yi su a baya masu ƙarfi da kuma suke da tarihi a sassa da ko'ina na duniya. Sannan kuma kar ku manta ku yi following ɗin account ɗina, ko in ce ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi liking ɗin bidiyo, ku share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa ga masu buƙata.
Kar ku manta, ni naku Abdulsamad Salisu, na bar ku lafiya.